الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبكم شفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To za mu tashi daga aya 19 kenan, Suratul Mulk. A ba kenan ba, amman hadha alladhi huwa jundullah bai kai 19 ba, sha haka ne, 19 din kenan. To abin da makaranta ƙarshe shine wala qad kazzaba alladhina min qablihim fa kayfa kana nakir. Sun wayanda suka gabace su sun ƙaryata, yaya inkari na ya kasance, wato yadda da musanta ma na farko. Wato Allah ta'ala yana faɗa ma waɗanda suke musanta ma wannan manzon bayan duk hujjoji sun bayyana. To sai ce awalam yaro ila tayri fawqahum safatin wa yaqbirun. Wannan ci gaban wata aya ce, dori ne akan abin da makaranta ba dama ba akan gaba muka tsaya ba. Awalam yaro ila tayri fawqahum safatin wa yaqbirun, ba su ganin tsuntsaye birbishin su suna yin safu safu, wato suna shimfiɗa safat, ma'anansu suna masu shimfiɗa fuka-fukinsu, shine ma'ana safat, suna shimfiɗa da fuka-fukinsu suna tafiya a sama. Ba su ganin wannan safat, ma'ana ba su tsata ajinahinna firjau, inda da ba su ganin tsuntsaye birbishinsu yadda sukan yi safo-safo suna tafiya da sama su shimfiɗa fuka-fukinsu, waya ƙabil kuma sukan riƙe fuka-fukin ba tare da sun bubbuga su bikin. Wato in tsuntsu zai tashi kan bubbuga fuffukensa sai ya miƙe sama. To in ya miƙe sama za ku ga yana karkaɓa fuffuken yana tafiya kaman yana iyo a sarari. Haka tsuntsaye sun tafi haka, sun jero suna haka nan, duk suna bubbuga fuka-fukinsu, kuma suna riƙe fuka-fukin su tsaye da fufukin kuma kyam ba su buga shi ba, amma kuma ba su faɗo ba. Tsuntsu ma yakan tsaya a sama ya riƙa wani ɗan motsa, kamar yana ɗan motsa abin, amma dai bai gaba bai ba kuma ya ɗan daɗe haka, ko kuma ya tafi su ba tare da ya bubbuga fuka-fukin ba. Wannan yana taimaka ma tsuntsu wajen ya ɗan huta. Wato in yana cikin tafiya sai ya buga fuffuke sa, kuma lokaci ya zakatar ya tsaya ƙi ci gaba da tafiya zuwa can, kuma sai ya ci gaba da buga fuffuke. To ma yumsikuhunna illa Rahman, ba abin da ke riƙe da su in ba ar-rahman ba. Wani al'amarin tsuntsu da ban mamaki wanda yake shi mutum kaga duk dabaran shi kuma zai iya tashi ba, yana ji yana gani sai ga tsuntsu shi zai tashi ko ba zai iya tashi. Inda Allah ta'ala shirya ma mutum tashi sai ya tashi. Haka kuma masu ninkaya a ruwa, dabbobi da yawa suna iyo a ruwa, kamar yadda tsuntsa ke tafiya a sama, su kuma za su yi tafiya a ruwa. Kuma shi sai dan adam zai ga shi kuma nasa daban ne, shi kuma ba zai iya zama a ruwa din ba. To me ke riƙe da wayannan? Ar-Rahman. Wannan ko da gani akwai mai iko wanda ke shi wannan al'amari. Al'amarin tsuntsu ga wanda suka yi suke da yake da yanzu mutane suka ta nazarori iri-iri da sifan tsuntsu aka yi jirgin sama, don an yi la'akari da yadda yake ne da halittarsa, sai aka yi dabarori har aka samu aka yi jirgi wanda yake tashi. To amma jirgin da yake tashi yana ɗauke da abu injina da yawan gaske da waɗansu abubuwa da yawan gaske wanda suke ba a sakaci da su, ko ya ɗan ƙanƙani wani abu ya sami tankwara komai zai lalace. Saboda haka yana da wani ƙa'ida ma na in yi tafiya wani miƙidari ko kuma yi wani zamani zuwa wani miƙidari, wani abu dole a canza shi, ko wata ƙusa ko wani abin dole a canza, ko yana da kyau kuma kafin jirgi ya tashi an dudduba an wani abu, duk da kuma haka kuma ana samun tangarɗa. Wani lokaci kaji an ce jirgi ya sulmuyo ko wani abu ya faru da shi. To mutum ya duba al'amarin tsuntsu zai ga ainihin sarƙaƙiyan halittar tsuntsu.
To ya fi na jirgin sama, amma shi yana tafiya kanan ba wani matsala, baya zuwa ma ko wani wuri a yi mashi gyara ko wani abin, kuma yana harkokinsa. Haka nan ma wani helicopter, shi ma sun nazarin wani irin tsuntsu, a wa tsuntsu ba ne, irin zanzaro wanda yake da shi, suka yi nazarin yadda shi yake da al'ajabin abin shi daban al'ajabi, yana gani ta kowane ɓangare, yana ganin gaba a lokaci guda, yana ganin baya, yana ganin ƙasa, yana ganin sama, duk sassa gaba ɗaya duk yana gani a lokaci guda da yake tafiya. Yana har wala da ma ba ta helicopter har da jirgin yaki, matukin yana iya ganin gaba da baya da sama da ƙasa. Amma da suka duduba suka ga ainihin sarƙaƙiyan shi halittar zanzaro, to ya sha ƙarfin duk wani irin jirgi na yaƙi da su kuma suke, don da suna sai su yi ta samun matsaloli, shi ko zanzaron lafiyar yana harkokinsa. To idan mutum da ya ga waɗannan ya ce shi yanzu da su masu yanzu ɗan adam ya dubi tsuntsu, ya yi jirgi, ya dubi zanzaro, ya yi jirgin yaƙi, ya yi duba kaza, ya yi to waɗannan su kuma da kuma shi su ka duba ka ga samfur ka kwaikwaya kake samun matsala da naka, kun bai kai wannan ba, to shi kuma wa ke riƙe da shi? Sannan kuma akwai ƙa'idodin tashi, ƙa'idan tashi da ainihin kamar misali da aka ce me yasa mutum bai zai tashi ba, sai a ce ai bai da fuffuke, tsuntsu yana da fuffuke ne ya tashi. To wanda suka karanta ƙa'idodin tashi sun san idan aka same da kaza da kaza kaza zai yi wa tashi. To sai suka samu ƙudan zuma, shi kuma duk ƙa'idan tashi bai da shi, amma shi kuma yana tashi. Saboda kai da zaka sami wanda ya nazarin tashi ya baka dalilin da yasa ƙudan zuma ke tashi, sai ce shi ma bai sani, don shi duk ya karya ƙa'idodin, amma kuma yana tashi. To ya ke tashi? Sai ka ce ko na ce shi bai sani ba, dai yana da ya tashi ne fi'ilan gashi nan dai yana gani yawa, amma in an nazarin sa za a ga cewa bai kamata ya tashi. To ya sa da shi, kaga mai iko kan komai shi kaga shi ina amma Allah ta'ala kan yi abubuwa da ya sa shi akan ƙa'idodi na ɗabi'a, don shi halicci ɗabi'a. To amma shi yana iya saba ma ɗabi'a kuma, don shi halicce ta. Kamar yadda ya sa ga wani abu yana tashi, amma kuma shi bai da ɗabi'ar tashi da. To wannan ya ishe ku aya, in ba manta ba duk bai abin da ake nuna musu dangane da waɗannan ayoyin, kamar tun daga abin nan, huwa allazi ja'ala lakum al-ardha dhalula, yadda aka shimfiɗa muku ƙasa aka mai sai ta sassauƙa tana yiwa a rayu, kuma ba ku da wani aminci, ana iya aiko muku wani abu daga sama ko a girgiza muku ƙasa ta haɗe ku. To dubi sama, dubi tsuntsaye, ka ga mai ke riƙe da su. Su ma al'ummu ne kamar mu, suna da tsawon rai, suna da tasu irin fahimtar da sauransu. Masu nazari irin wannan mutum yanzu zamanin talabishin akan ta wani shirye-shirye da ake ce mawafaƙiya, har da wasu chanaroli akan haka nan game da ɗabi'a. Zaka ga an bi shi da duka, ana nazarin ko in su ko irin malam buɗe littafi in ji Bahaushe, ko in su ƙwari ko wani abin da duk ana ta nazarin yadda su ɗabi'unsu masu ban al'ajabi. Sai kaga irin yadda suke al'amuran nasu da ban al'ajabi, kuma dai ka san cewa lalle yin wani ne, ba zai yiwu ya zama haka kawai wannan ya samu ba. Inal kafiruna illa fi ghurur, lalle kafirai na cikin ruɗu, wanda su ga wannan su ɗauka cewa kamar haka nan ne wawu, ba mahalicci kuma ba manufa. Su wato sai da suke ganin kansu suna raye, sai su ga kawai su dai abin su ba su san menene da yasa aka yi su ba, ko ma wani ne ya yi su ba su sani ba, kuma ko ina ake nufi za su ji oho ne. Su da abin da suka sani suna da rai, kuma mai rai yana buƙatar wasu abubuwa don ya rayu, kamar abinci da abin sha da sutura da wurin kwana da sauransu. To shi kenan abin da ya dame shi kawai. Kuma in yayi wani abu yana jin daɗi, in ya ji wani abu yana jin wahala, to yana son ya kauce ma wahala ya ji kuma daɗi. Shi ya ɗauka manufar rayuwa ita ce ka more, iyan more wanda za ka iya, wato ka ƙware iyakan daɗin da za ka iya ji, kuma ka taƙaita wahalarka, kuma za ka iya kawar da wahalar ka kauce ma wahala. A yin wannan ne ma sai ya zama sun cutar da wasu don su su amfana. To in wannan ya zama mutum yana la'akari da rayuwa, ya kamata ya tambayi kansa, to don mene aka yi wannan, me yasa ba ya aka ya samu, ya san cewa baya da ce haɗari ne. Amman hadha alladhi Yarzuqukum in amsaka rizqa. To ko kuma wane ne wannan zai yake iya azurta ku? Ko na tsallake ne? Amma na tsallake, amman hadha alladhi huwa jundul lakum, ko ma yumsiku min irham innahu bi kulli shay'in basir. Sai na tsallake na ce innal kafiruna illa fi ghurur. Ƙarshen wancan aya ma yumsiku illa Rahman shine innahu bi kulli shay'in basir. Allah mai ganin komi ne. Innahu bi kulli shay'in basir. Wato ya san komi, yana ganin komi, ma'ana ya san yadda ya kamata ya halicce shi, sai ya yi shi yadda ya dace. To sai aka ce amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min dunir Rahman. Nan ya fassara shi da cewa wane ne wannan amman hadha alladhi, wato wannan alladhina ta'buduna min dunillah, am hadha alladhi ta'buduna min dunillahi lakum jundun yansurunakum min Allah. Kai wato waɗannan abin da kuke bauta ma ba Allah ba, to runduna ne gare ku wanda su kare ku daga wajen Allah. Amman hadha alladhi huwa jundun lakum, ko kuma wane ne wannan wanda yake shi runduna ne gare ku, gare ku ba akan ku ba, wato mai kare ku kenan, yansurukum wanda zai iya taimakon ku, min dunir Rahman ba Allah ba. Kuna da wata runduna ce wadda za ta iya kare ku daga Allah? Ma'ana ka san idan aka yi maka shirya maka Ahzab aka zo a yaƙe ka masala, kaga sai ka nemi taimakon wanda ya fi ka ƙarfi, wanda ya fi wannan wanda ya kawo maka hari ƙarfi, sai a haɗa ƙarfi sai a tunkuɗa wannan runduna. Kamar in runduna ta kawo hari, idan ta sha ƙarfin ku ya za ku yi? Ba sai ku bi taimako ba. Idan wani sarki ne ya turo maku wata runduna a ƙarfan gaske, to ita kuma rundunar ta fi ƙarfin ku yaƙe ta, to sai ku je ku samu wani sarki wanda ya fi shi kuma ya taimake ku, ko ku haɗa ƙarfi sai ku gangami ku je ku tunkuɗa wannan rundunar da ta kawo muku hari. To idan Allah ne ya nufe ku da wani abu fa, kamar in Allah ne ya kawo muku harin ya turo rundunarsa, to za ku iya gangami? Kaga duk ƙarfin Fir'auna da ya so ya kashe Musa alaihi salam, da ya gudu ya je wajen Shu'aib alaihi salam, sai Shu'aib ya ce la tahab najauta min alqawmil zalimi, ya ce kar ka ji tsoro, ka tsira daga azzalumai, saboda Fir'auna bai da iko da inda shi yake. Duk faɗin sauran ikon Fir'auna ba ku duk duniya mallaka ba, wanda ya tafi can kuma ba ƙasar Fir'auna ba. Kaga yanzu idan wani ne mai maka barazana, in ka bar inda yake da iko shikenan, bai da iko kuma. To idan Allah ne kuma ya so ka rana fa, to ina zaka je inda ba ikon Allah ba ne? Ƙarƙashin wa zaka je ka sami mafaka? Yawa, kaga babu kenan. Kaga su ma sun ga wani ishara ai da Abraha ya zo da nufin rusa Ka'aba, suka ga cewa to su tun da shi ba ya zo ya yaƙe su ba ne, ba ya ce zai kashe su ba ne, ya ce zai rusa Ka'aba ne. Suka yi shawara, to menene mu kare ce ai wani da mu ya ce zai kashe sai mu kare kanmu, amma ya ce zai rusa ɗakin Allah ne, saboda haka mu roki Allah shi ya kare ɗakin sa, saboda shi wannan lalle suka ci anya ba sai mu dan fafata ba, sai to ai ba za mu iya masa ba tunda ya fi ƙarfin mu, kuma shi ya ce ba ruwan shi, shi ya zo rusa ɗaki, saboda haka a bar shi da mai ɗaki. To kaga wane tun kuɗa Abraha da rundunansa? Allah ta'ala ne ya ɗaiko da ɗaya rundunan Allah wanda yake suna zuba a guje, suna ana bin su ana naƙishewa har na ƙarshen su, da yake ainihin duwatsu ne an rubuta sunan kowane mutum, kowane tsuntsu ba yana wurgi ne bisa haɗari ya faɗa mutum ba, dutsen da ya je akwai wanda yake rafka, kowane dutse dama da sunan wanda za a buge da shi. Saboda haka ko da suka kama hanya suka tafi, sai aka ana tsuntsaye na bin su suna wurgin su. To sai aka ƙyale mutum ɗaya je kai labari, Tsuntsun da zai jefe shi ya saurara mashi, ya je ce mene? Ya ce duk an mutu, ni kawai na dawo. Me ya faru? Ya ce ɗairan ababil. Ya ba da labarin duk da ya gama ba labarin yana haki, tun da labari ya iso sai shi tsuntsunsa ya zo ya wurga masa nama, shi ma ya tarwatse ya. To ka gani, to yanzu da Allah akwai mai iya tunkuɗe wannan runduna? To ka gani, inal kafiruna illa fi ghurur, kafirai na cikin ruɗu ne kawai. Wato ainihin faɗa da wanda zaka iya faɗa da shi ne zaka yi, da wanda kake iya faɗa da shi da shi zaka yi, wanda zaka iya tsere masa ko ka fi ƙarfinsa, ko ka gudu, ko ka fi ƙarfinsa ka murƙushe shi, ko kuma in ya fi ƙarfinka ka gudu ka tsere masa ya kasa cin maka. To wannan ne zaka iya. Amma Allah ɗayan biyun nan ba zai yi ba, ba za ka murƙushe rundunan Allah ba, ba kuma za ka iya tsere ma Allah ba. To ya za ka yi faɗa ko da Allah? Sun ɗauka ba da Allah suke faɗa ba. Kamar yaƙin Badar da za a tafi, akwai wasu ƙabila da suka aika ma Qurayshawa da gudunmuwan mayaka. Sai Abu Jahal ya ce to lalle sun kyauta wannan taimako da suka aiko na mayaka don su taimaka musu, sun kyauta, sun sada zumunci, amma ba su bukatan taimakon mutane. Ya ce in mutane za mu yaƙa to ba mu da karanci, a bana za mu nemi ƙari. Amma in Allah ya za mu yaƙa kamar yadda Muhammadu ke cewa, in ji wannan Abu Jahal ke, in dai Allah ne kuma za mu yaƙi shi kamar yadda Muhammadu ke cewa, to ba wani wanda zai isa ya yaƙi Allah ya nasara. Wato wai abinda Abu Jahal ke cewa yake nan, a dukkan halulukan nan biyu ba su buƙatar mayaka. Na farko suna da yawa, sun san sun nunnunka rundunan manzan Allah ninkin ba ninkin, saboda sun fi ƙarfin su. To mene amfanin ƙari? Suna buƙatar ƙari? Ba su buƙatar ƙari. To in kuma aka ce ai ba Muhammadu za ku yaƙa ba, Allah ne, to ƙari zai taimake su? To kaga shi Abu ya ce sai ce in shi ne ba mu buƙatar ƙari, in kuma Allah ne ko an yi ƙarin ba ya da ba, saboda haka ala ya halin ba mu buƙatar ƙari, amma mun gode. To su shi kila ya shi ya ɗauka ainihin da mutane zai yaƙi, to ashe ko da Allah ɗin. Duk wannan wa'azin a Makka aka yi duk bai amfane su ba ke, sai da suka je yaƙi sannan wasu su fahimci cewa har ma ko da suka fahimci Allah ne, ai wai ba za a faɗa ba. Kai ka san mutum, ka san rudin ya cika yawa. An ce lokacin da aka dawo ana ba da labarin yaƙin da ya faru a Badar, wani yake cewa su ba su yaje su kafin a fara yaƙin raƙumansu sun yi na daji sun je kamo su. Yace ko su biyu ko da suka dawo suna kan dutse sai suka hango ana yaki. Yace sai muka tsaya muna kallo, muka ga kawai ana mutanen mu kawai sai ana bi da su yadda aka gada. Yace can sai muka ji sukuwa a jiki cikin girgije, muka girgije ya zo sai muka ji kamar sukuwan dawakai a ciki. To yayi shi mai ba da labari yana ba da labari wannan a Makka ne, su wa'annan sun tsira sun dawo suna ba da labari. So wani akwai bawan Abbas, akwai bawan Abbas dan Abdul Muttalib, da ya ji an ce sukuwa a girgije sai ya zabura, ya ce mala'iku kenan. To sai Abu Jahal ya ji haushi, ya ɗauko wani sandan ƙarfe ya nana mashi, ya buga shi, ya hau kai, ya ce zaka ce mala'iku, ya shiga dukansa, wai ya zai ce mala'iku. Kaga annabi yana tare da Allah kenan. To ita kuma gwaggon annabi ana ce mata Atika, ita kuma ta ɗauko ita ma wani abu ta mangara ma Abu Lahab, ya ce don kaga mai gidansa bayan za ka kashe shi. To sannan Abu Lahab ya ki biya ka. To amma dai wai kar a ce ma mala'iku ne, saboda an ce mala'iku ne kaga an yadda kenan annabi yana tare da Allah kenan. To wannan mutum ke haƙina yawmal furqan yawmal taqal jama'a, amma da zaka bai su kawo sun dai nace ne wala dole su a ganin su kawai su al'amari ne tsakanin mutum da mutum. To ba su ɗauka akwai wasu ɗan Allah ba, su ne kuma za su yi maganin abin. To kafirin lalle suna cikin ruɗu. Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa, ko wane ne wannan wanda ke azurta ku in abin ya riƙe arzikin sa ne? Wannan farzantawa ne don Allah ta'ala yana son ku arzikin sa, To tun da Allah ke saukar da arziki, to in abin ya riƙe ne fa, wa zai azurta ku? Wane ne wannan da zai azurta ku? Nan arziki, asbab ɗin arziki daban-daban, kamar ruwan sama. Sun ba ma ba ma abota noma ba ne, ballantana a ce ruwan sama a wajensu, amma arziki za su iya fahimta rizq daga Allah, domin Allah ta'ala yana azurta mutane ta hanyoyi da daman gaske, ba ruwan sama kaɗai ba. Ga ma iskar da suke shaƙa, wanda yake in ya riƙe tsanani minti 7 ba kowa da an gama. To ko kuma in ya riƙe ruwa yaya, ko in ya riƙe sauran arzikoki daban-daban, to wane zai azurta ku? Sun sani sarai idan aka riƙe arziki sukan shiga magiya ne. Alal misalin aka rasa ruwa, da an rasa ruwa, ko mai addinin mutum sai ga ya koma yana roƙon Allah. Ko mai addinin mutum ko za ka yanzu ya san ashe ya san abu mai bayarwa ke da ko yawa. Haka in ya ga halaka sai kaga ko mai addinin sa sai kaga ya kira Allah, ashe ya san akwai mai kare shi ke. To in abin Allah ta'ala ya riƙe arzikinsa ne, to wa zai azurta ku? Akwai balla jufi utuwin wani nufur, kai dai sun nutsa ne a cikin shishigi, utu kenan, da nufur tserewa, gujewa, wato sun nutsa a shishigi da guya ne, girman kai, jin kai, su ba manya ne. Kai wannan irin tsaurin kai da yawa yake, wai shi babban mutum wai sai dai ya mutu a babba, Allah bai ce ya shiga jahannama. To idan Allah yana girma in an je aka shiga jahannama, har mutane ba su san lahira ba ne, ko sun ɗauka kamar za a je can ne kuma sai ai haya haya, sai a ce to a koma duniya, sai ya dawo ci gaba da matsayin tsayawa a matsayinsa ko. Amma in ya san an tafi an tafi kenan har abada, ai ya kamata ya ji tsoro. Ina amfanin girman ka a nan, ka mutu da girman ka je ka shiga wuta? Ina kuma girma yake? Wanda aka ce ainihin su masu girman kai Allah yakan musu azaba ne da nau'in abin da ya dace da su, sai ya kaskanta su. Sai a ce a gidan wuta sai ya masu halittar da za a tattake su, ya musu ya yi su yadda za a bi ta kansu a tattake, sai ya zama kuma fitsatsari da bayan gidan yan wuta in an yi ta jikinsu ya kefi, sai ai masu walaƙancin ƙasƙanci, sai suka ƙasƙanci a can. To shi dai abin da ya damu mutum a nan shi girman kai ne. Utu shi ne girman kai, shishigi. An ce ba shishigi, wato da ake ce mashi shishigi saboda ɗaukar na matsayin da bai dace da kai ba, shine ka ƙetare iyaka. Amma shi yana jin shi kuma babban mutum, kuma wanda yake masa wa'azin nan a ganinsa bai kai shi daraja ba, kuma shi ba zai aka ƙyale shi da girmansa. In dai an ce shi ne babba ya yarda, amma an ce ba shi ne babba to ba zai ba. Kuma an ce shi ne babba fasadi zai tunda musu fil ard. To amma sai a tsaya aka nan shi ne babba. Nufur kuma tserewa, wato tsere mu'azin, wato san ba dai suka ba tsaye shawara mu bi wannan ɗin nan mu gane faɗi gaskiya ne, inda za a keɓance ɗaya daga cikin su, shi da mutum biyu daga cikin su wanda suka aminta ma juna, a cewa ne kiran nan da annabin nan yake yi aka gani ba, of course ba annabi zai ce mishi ba, in ya ce mishi aka ga kiran nan annabi zai ce ya zaka ce mishi annabi, ya muka tabbata annabi kiran da wane yake ba ka ganin wanda abin da yake faɗa gaskiya ne? Sai ce gaskiya abin da yake faɗi haka ne. Sai ce to wannan mu huta. Sai ce to ai kaga yanzu mun karɓi kiran nan yana nufin za mu zama mabiya ke. Kuma ni da kai a ce wannan shi za mu bi, ina girma, gaga girma ya faɗi. Mu fa masu cewa a yi ne a yi, a bari a bari. To yanzu kuma sai a ga muna bin wani, to ai fa gaskiya ne. To kuma yanzu ya kaga yanzu kuma zai hukunci kenan a mu abubuwan da muke ce mu bari.
Wasu abubuwan da ke kaga muna kaza, muna kaza, muna jin daɗin ya kuma zai ce ba kyau. Kaga muna take wanda muke so mu murje, zai ce an zama daidai yanzu, daidai da wannan za su zama daidai. Ko ma na bi shi yanzu na da kai da bawan ka ya ce duk ɗaya kuke, ko kuma mutane ne duk bayan Allah. To kai ka yarda da wannan? Sai a ce ka gaskiya. To sai su a fasa bi kawai. To haka nan utun wani sun nutsa, sun yi zurfi, zurfi kamar a rijiya ko ruwa. Wato sun nutsa a cikin shishigi da tsere makiran da ake musu. Wato sun nisa kina ga sun yi nisa a jin girman kai da ganin cewa ba dai su bi wannan saƙon. To da yake dai ana wa'azi a babin ma'azaratun ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, sai ko ai masu a fita haƙƙin su, a gaya musu a fita haƙƙin su, sannan kuma mai yiwa kuma su wasu, amma wasu kamar lalle ba su wasu, wasu biyi kamar dai waɗanda masu taurin kai din. Gaskiyar magana shine masu taurin kan nan sun zauna da taurin kansu ne, abinda tarihi ya nuna ke manya-manyan mutane ɗin nan sam in sun yi kamar za su bi, sai sauran su ce musu kawai sun ba su kunya. Akwai wanda ya je manzo Allah ya karanta mashi alqur'ani, sai ya shiru, abin ya shige shi, sai ya dawo yadda yake tafe suka ce dama kuma suna ji da shi, shi ya iya magana, suka ce shi ne kawai zai iya maganin Muhammadu, ya je sai kure shi ne. Da ya je ce to karanta bai karanta mashi alƙur'ani, ya shiru, sai ya dawo, sai suka gan shi zugum kamar ruwa yadda ke zakara. Suka ce wani fa ya dawo ba da fuskar da ya je muku ba, Muhammadu ya sirce shi. Da ya zo sai ce, suka ce a ya mai dattijo kuma kaga ka dawo jiki ya yi sanyi, ko an sirce ka ne? Ya ce to ni dai zan muku nasiha guda, wannan mutumin ko dai ku yi imani da shi ku bi shi, ko kuma ku ƙyale shi. Idan addininsa ya ɗaukaka, ɗaukakan ku ne. In kuma abin da yake faɗi ba daidai ba ne, ku ƙyale shi da wasu ba ku ba, sai su yi masu magani, su yi maku maganin, amma ku ƙyale shi ne kawai. Suka ce ya sihirce ka da ya sihirce ka, to shi kenan. Shi dai babban mutum ne, ba zai imani ba, amma dai kuma dai ya ba da shawarar a ƙyale, a ƙyale ne, kar a yi faɗa ne. To ƙarshe kuma dai an yi faɗan, har shi ma dai da aka ce mashi matsoraci sai ya mubaraza. To kuma shi kenan sai aka rafke shi da girmansa. To haka nan utuwun wani fur da kuma Abu Jahal wanda shi ce sam ko da ya ga mutuwa ya ce shi sam ba zai imani ba. Aka ce mashi gashi tun da zaka mutu ne kawai ka imani, sai ka shiga da imani, ya ce sam har abada. Shi zai mutu ne yana kare gumakansa. Amma da za a tambaye su tsakani ga Allah, abinda Muhammad yake faɗi gaskiya ne ko ƙarya, su ce gaskiya ne, sun san gaskiya ne amma ba su. To kuma ɗan da haka daidai yake ne, gwaji dai iri iri ana gwada mutane. Waɗannan masu taurin kai an gwada su da taurin kansu, sun faɗi jarabawar wasu, sun gummace matsayinsu na duniya yar gajeruwa ɗin nan, su mutu da girman su, in ma girman ne. Kaga wanda mutum zai inda abin ɗayansa ya dawo da sai ga cewa da ya sani da bai girman ka ba, girman man kan banza da wofi. Gashi yanzu garin da yake tunkawo ma ba ma garin inda ke mutanen da yake tunkawo shi ba ba ne a cikin su, ba su nan ma, an manta ma da tarihi ma yanzu in ya duba shi sai dai tsine masa albarka. Amma kaga kuma ina amfanin wannan girma, saboda shi duniyan kawai ya sani illa iyaka. Afa man yamshi mukibban ala wajhi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Wanzu wanda yake tafiya birkice akan fuskarsa shi yafi shiriya, ko wanda yake tafiya daidaice a tafarki madaidaici? Wa ya fi shiriya? Wanda ke tafiya birkice akan a fuskansa. Wato tafiya mun san muka ce tafiya dama abinda zai zo tunanin ka nan da nan shine kafa, duk da kafa ake tafiya. Mai tafiya daidai wa daida yana da kafafunsa biyu ya tsaya kyam akan kafafun, ya daga dama ya kai gaba, ya aje a ƙasa, ya ɗago hagu, ya sake ɗagawa ya wuce da ya ɗaga, yana shine tafiya kenan sawiya, yana tafiya su daidai. To mai tafiya a birkice kuwa akan fuska, wai ba fa akan hannuwa ba, a fuskarsa, Shi kuma yana kifa fuskarsa, yana ɗagawa, yana kifa. To zai zama daidai? Yana tafiya a birkice ne, shi fuskansa ya sa a ƙasa, yana tafiya da fuska a matsayin ƙafa, ya ɗage ƙafar sama. To za su yi daidai? Wannan kinaya ne. Ma'anan ya ce ma'anansa ya asiru kulla sa'atin wai khirru ala wajhi, don ba za mu iya sawwala cewa mutum yana tafiya da fuska ba, ba za mu iya sawwala cewa mutum yana tafiya da fuska ba, yana tafiya da kafa. To sai ya ce yana faɗuwa, kamar sai in ya tashi ya taka taka sai ya faɗi bam, fuskar shi ya daki ƙasa. Ya sura kulla sa'atin, da yana cikin tafiya sai ya birkice, wai khirru ala wajhi, ya faɗi fuskar, kamar yana tafiya sai ya kifa. Da ce lau liwu'urati ɗariƙihi, saboda yadda hanyar take da tudu da kwari kila, ko kuma kafansa za mu ce, ko yana da matsala da kafa, in ya taka wani wuri sai ya tsurmiya, sai ya buga kafa fuskar shi kum, sai ya ɗaga, bi haythu la yastahilu an yasluk, saboda ba ta da ba zai iya tafiya a hanyar ba. Wato kenan shi mana ba yana tafiya da fuska ba ne, wato yana tafiya da kafa ne, amma hanyar yana birkicewa da shi, ya faɗi bisa fuskarsa, kamar ya faɗa rami, ya buga fuska, sannan ya ɗago, ya sake kata kata, ya sake faɗa wani, ya sake bugawa. To zai daidai da wanda ke tafiya tiryan tiryan a hanya madaidaiciya? Na ma ma'ana ba su daidai ba. Wannan misali ake bayarwa. Na a cikin ba'adin masu fasara akwai masu cewa abin da yake nufi shine gobe kiyama ne ainihin kafirai za su yi tafiya da fuska kamar yadda ake tafiya da kafa. Ce ya za a yi tafiya da fuska? Ya ce Allah da ya sa mutum ke tafiya da kafa shi zai sace tafiya da fuska. Wato shi in ya taso zai tafiya da fuskar sa ne, yana kokkofa shi kuf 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 kuf, kuma ya sauri a hakan don a walakanta sai a ɗage kafan shi sama, ba kuma zai iya tafiya da kafan ba, sai ya riƙa tafiya kif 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 da fuska. To wannan ba mamaki a lahira ai ma masu girman kai wannan, tunda fuska shine ya fi kowanne daraja a jikin mutum. Shi ya sa ma ainihin duk kankan da kai ga Allah ake sa fuskan a ƙasa, a nuna kankan da kai ga Allah. To ta yi ainihin gobe kyaman Allah ya so walakanta mai girman kai, wannan fuskan nasa da ya fi ji da shi ya tafiya da shi zuwa wuta. To amma a nan wannan ayan a sarari tana magana kinaya ne a rayuwar duniya take nufi, a nan duniya. Nan ma abin da yake cewa kenan, man yamshi fil hayatid dunya ala tariqil jahl wa dhalal fa huwa tamaman kaman yamshi wa wajhuhu ila al ard. Wanda duk ke tafiya a rayuwar duniya bisa a tafarkin ko a hanyar jahilci da bata, to daidai yake da mai tafiya akan fuskarsa. Yakthuru isa fi ma la ya'thuru fihi basir, yana yawan tuntuɓe a inda mai gani ba zai tuntuɓe ba, saboda shi yana, saboda wannan shi ma kinaya ne. Kamar misali mutum yana tafiya yana baganiya, yana taka nan, wannan da zuban ba da misalin hanyar kanta ne, wannan tiriyan tiriyan ana taka, wannan ko tana da ramuka. To wannan kuma sai shi kuma wannan mai gani da ido, da kuma shi kuma wannan yake tafiya yana baganiya, bai san inda zashi, bai san hanyar ba, baya gani. Saboda haka ba maki sai ya je ya buga ya faɗa rami, ya buga fuska, sai ya taso, sai kuma kata kata ya bi wani wuri, kuma ya sake faɗa wani wuri. To ba zai daidai da wanda yake ido yake gani da ido yana tafiya tiryan tiryan ba. Wannan kuma duk dai misali ne ake, kamar wanda ke tafiya a tafarkin bata, yana tafiya da kafafunsa lafiya da kuma yana idanunsa kuru-kuru, yana da kunnuwansa da yana duk, kila ma yana da ilimi, kila ma malam ne, kuma yana da albashi mai tsoka, yana da harko, yana harkokinsa yadda ya kamata. To amma shi ya ƙi bin tafarkin gaskiya, yana tafiya akan mene kenan? Akan bata. To shi zai yawan tuntuɓe, wata ne wannan karan ya ce kaza, wancan karan ya ce kaza, wanda ya ganiya iri iri. Ubangijin sa wani lokaci sai ya sawwala shi, wani lokaci ubangijin ma yayi kaza, wani lokaci ya ce ubangijin ma ya ƙi zo ya taimake shi, wani ya ce kuma ai ma ubangijin ma za su tun da ko ma ya ce mai ya mishi ma, Da yake ya hana shi wannan al'amari, ko ya faɗa da shi ma, ko ya zage shi, to shi bai san abin da yake, ko ya wata magana wanda take nufin da gaba ɗaya shi ya rasa imani, gashi nan da yana baganiya ne, shi ba akan shirya yake ba, bai dace da tafarki madaidaici yana biye da ita, bai dace, bai ma'ana bai dace da sahihin addini ba, yana biye. To shi wannan ko da lokaci yana yawan tuntuɓe. Amma sa'ir ala tariqil ilmi wal huda fa huwa tamaman ka sa'ir ala tariqil wahidi wadihi bi jismin mu'tadilin wa nadarin salim. Amma mai tafiya bisa ilmi da shari'a, to shi kam kamar mai tafiya ne akan hanya faffada da jikinsa daidai lafiya lau. To kuma irin wannan shigen wannan ayoyin da yawa sun zo a maganan tafiya daidai ko ba daidai ba a surori daban-daban, wanda yake nuna cewa wanda ke tafiya a tafarki madaidaici kamar wanda yake tafiya ne ba a birkice, kamar yanan ya faɗa cikin suratu Hud, afaman da Yunus ma da huɗu an ka kawo irin wannan, wanda ke tafiya a tafarki madaidaici yayi daidai da wanda ya fanɗare, ko kuma wanda yake baya shirya sai dai a shirya da shi. Masalul fariqaini kal a'ma wal asami wal basir was sami hal yastawiyani masalan afala tadhakkaru. Misalin wa'annan mutane biyu, bayan an ba da misalin wa'ancan aka ce makomansu aljanna, a wa'annan makomansu wuta, ko kuma aka ce aka ba da makoman yan wata tukun na samman makoman yan aljanna. To sai aka ce misalin wa'annan kamar makaho ne da mai gani da kuma mai ji, mai makaho, mai a'ma wal asam wal basir was sami hal yastawiyani masala, wato da makaho ne da kurma, makaho kuma kurma, al'ama wal asam, makaho kurma zai daidai da mai gani ko mai ji. To kaga wannan wato akan tafarki kenan ake nufi da shi irin wayannan, yana nufin kenan mai tafiya a tafarki na shari'a, addini sahihi kenan, yana daidai da wanda ya ɓace hanya, ya ɓace addini kenan. Mai tafiya mai wanda yake da addini sahihi ya daidai da wanda bai da addini sahihi, ba su daidai ba. Shi wanda bai da sahihin addini baganniya ke, ko da ya raya cewa yana da addini, na'am zai ma raya yana da addini, zai ma ce ma sauran mutane batattu, saboda shi bata nisbi ne. Duk wanda yake kan wani abin da yake ganin shi ne wannan abin shari'a ne, yana ganin sauran mutane akan bata ne, sai wanda ya bi tafarkinsa ne ya shirya da tafarkinsa, ko ba ga wani wanda kuma ainihin ya ɓace a tafarkinsa ɓatacce ne daga tafarkinsa. Saboda haka kowa ma shirye ne, kowa ma ɓatacce ne ke. Wato idan ka ce mana mu ɓatattu ne, sai mu ce maka eh mun ɓace daga addininka, addininka ba mun ɓace ma wannan addini, amma mun shirya da addinin Allah. Kowa ka bani kai shi kai kuma sai ka ce kun ɓace daga nawa addinin kun shi kuma sai ce ya ɓace daga namu addini kuma ya shirya da nasa, ba shi kenan ba. Kaga kowa shirye ne, kowa ɓatacce ne kenan. Yanzu zaka damu idan aka ce ka ɓace daga tafarkin shedan, ko kana son ka shirya tafarkin shedan ne? Ko ka gani sai ka ce in dai ɓata daga tafarkin shedan ne, na yarda da wannan ɓata, na ɓace ma tafarkin shedan. To amma kowane wanda ya rai shirye shi ke kan shirya, ko wanda aka ce yana bata yana ke bata, wane ne takamaiman shirye wanda ya shirya da addini na Allah sahihi? To shi to siratin mustaqim ɗin nan am tafarki mai daidaici wanda aka ce mana mai tabi dan wannan kullum a Fatiha, don raka'a ba ta inganta sai da Fatiha, ko da nafila ce. Ana ma raka'o'in faradi idan sallah ta haura raka'a biyu, abin da ya saura kana da zaɓin imma Fatiha ko zikiri. Sallah wanda take ta wuce raka'a biyu, amma raka'a biyun farko lazim lazim akwai Ummul kitab, Fatihatul kitab, suratul hamd, sannan kuma da sura a raka'o'i biyun farko. Haka kuma duk nafila sai ta sami Fatiha take inganta, in baka bata inganta ba. To a ciki muna cewa ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim.
Kaga ya nuna akwai abin da muke buƙata, lalle muna buƙata a shirya da mu hanya madaidaici, amma ka mutum sai fanɗari. Akwai wani mai wa'azi na Kirista wanda ya ce wa in musulmi suna kan shirya ne, me yasa suke cewa ihdinas siratal? Shi amma da Ingilishi ya ji ya fasara, ya ce ba ihdina su aka, ya ce wai "Show us the right path", ya ce haka ce. To in suna kan tafarki mai, me yasa suke cewa a nuna musu? To mai tarjama ce ya ce a nuna, ka gane? Amma huda ya wuce nuna, don a nuna maka ba shi kenan ba, a biyar da kai ne, domin kana buƙatar ma ta riƙe hannunka ne a je da kai, domin aka ƙyale ka za ka nausa wani wuri. Saboda haka ihdana ya fi ƙarfin a nuna, don aka nuna maka aka ƙyale ka ka tafi, to yanzu ka da wani wuri, kana buƙatar a bi da kai siratul mustaqim. To meye siratul mustaqim? Ya ainihin siratul mustaqim ya fassara shi a nan da al-mustawi al-ajza wal jiha salihul lisuluk, wato tafarki kamar da muke shi hanya kenan, muna cewa hanya, muna cewa tafarki, duk abu guda ne. A tafiye-tafiyen mu da kafa da abin da muke hawa, akwai hanya da ake bi a tafiye-tafiyen wata ta idan ta miƙe tafiye ba ta da ba ta da ba ta da kwari, ba ta da ramuka, lafiya lau, da inda ta nufa kuma lafiya lau, ba ta kwane-kwane ta tantankware ba, ta tafi fes, ba tudu ba kwari ba kwazazzamai, sai ka taka lafiya lau ka bi. Salihul lissuluk, wanda ya dace da mutum ya bi. Wal muradu, abin nufi a nan ba shine hanya fisikal hanya ba, jiki wannan da dan adam kan taka, a ce ina ne hanyar Kaduna, ka ce bi ta har Kaduna, daga nan fa in za ni Abuja sai ka ce to ka ce a saka a hanya duk, daga nan kuma sai ka miƙe can, in ba ka bakila ka nausa kai wani gari. To wannan sai aka aro wannan kalma daga sirat ɗin nan, sai aka ce tamsil lil mushriki wal muwahhid wasalikina wal mutadaqidina bil maslakin. Yake wannan misali aka bayar da ga mushriki da mai ɗayatawa, wanda yake gwama Allah da wani a bauta, da mai ɗayata Allah a bauta. Kaga wato kenan wannan shi mai ɗayata Allah shi yana bautan Allah ne, yana bin addinin Allah. Shi kuma mai gwama Allah da wani, shi kuma yana bautan wani Allah ne. To shine bai kama tafarki. An bayyana ai. A cikin Kafi da Ma'ani duka a ciki daga ruwaya daga Imam Bakir alaihi salam ya ce alqulubu arba'atun, zukata huɗu ne, wato iri huɗu ne ma'ana. Qalbun fihi nifaqun wa imanun wa qalbun mankusun wa qalbun matbu'un wa qalbun azhar anwar. Wannan su ne huɗu ne. Qalbun fihi nifaqun wa iman, zuciya na ɗaya kenan, zuciya wanda yake akwai nifaq na munafunci, akwai kuma imani, da munafunci da imani sun haɗu a ciki. Wa qalbun mankus, da birkitaccen zuciya, shi kuma an ji an sama ya zawo ƙasa, an marƙwaye shi, marƙwayayen zuciya. Wa qalbun madbu, da kuma zuciya rufaffe, yunƙaƙe, an rufe, ba ma abin da zai shiga. Wa qalbun azhar anwar, da kuma zuciya mai haske. Azhar ma'anan shi mai haske, anwar ma mai haske. Kaga akwai zuciya uku kenan. Akwai zuciyar da akwai munafunci da imani a ciki, ɗaya kenan. Akwai na biyu kuma mankusi, birkitacce ke, sama ya ƙasa. Akwai kuma shine makalubi, duk mankusi da makalubi duk birkitacce. Sai kuma kalbin matbu, matbu shi kuma yunƙaƙe, rufaffe. Sai kuma kalbin azhar anwar, zuciya mai haske. Fa ammal matbu'u, to yunƙaƙe din wanda aka rufe shi kenan, fa qalbul munafiq, zuciyar munafiki kenan. Wa ammal azhar, mai hasken kuma, fa qalbul mu'min, to zuciyar mu'mini kenan. In atahu Allahu shakara wa in ibtalahu sabara, sifan mumini kenan. In Allah ya bashi ya gode, In ya jarabce shi ya daure. Na'am, zuciya ba yana nufin wannan naman ba, yana nufin kinaya ga abinda rai ya natsu ya yarda da shi. To amma mankusu fa qalbul mushrik, birkitacce shine zuciyar ainihin mushriki. Sannan sai karanta wannan aya ya kuma ambaci na huɗu din. Wannan haka ya kawo shi a nan, bai ce menene ya ambaci na hudun ba. Wani zuciya ne muka rufe ba mu kawo mashi ba? Matbu ko matbu wanda yake an rufe shi ba abin da ke shiga ke. Batun wa qalu qulubuna gulf bal taba Allahu alaiha bi kufrihim. A cikin Kafi har wala daga Imam Kazim an tambaye shi dangane da wannan aya, sai ce inna Allah daraba masalun, daraba masalan kenan, inna Allah daraba man hada an wilayati Ali darab, inna Allah ya ce daraba masalan kenan man hada an wilayati Ali alaihi salam kaman yamshi ala wajhihi wa la yahtadi li amrihi waj'ala man tabi'ahu sawiyan ala siratin mustaqim wa siratul mustaqim amirul mu'min. Daga Imam Kazim an tambaye shi dangane da wannan aya, ya ce Allah ya ba da misali ne ga wanda ya karkace daga wilayan amirul mu'minin, wilayan Ali alaihi salam, kaman wanda ya ce kaman wanda yake tafiya a fuskan kan fuskansa, yawa baya ganewa, baya shirya, la yahtadi li amri. Kuma wanda yake bin amirul mu'minin shi kuma kaman mai tafiya ala Siratul Mustaqim. Mai Siratul Mustaqim? Amirul mu'minin. Dangane da wannan akwai rawayoyi da yawan gaskiya kan wannan na safi. Wannan ruwayan daga shi ma daga Usulul Kafi, daga Muhammad bin al daga Abil Hassan al-Madi alaihi salam, ya ce shi mai ruwa ya ce ne ta na tambaye shi na ce qultu man yamshi mukibban ala wajhi ahada amman yamshi sawiyan ala siratul mustaqim? Qal, sai ya ce da ni, wato ina tambaye shi mai ma'anan wannan inna Allaha daraba na wannan ban gane inna Allaha daraba zai zama masalan kenan ko man hada an wilayati aliyin kaman yamshi ala wajhi la yahtadi ila amri waj'ala man tabi'ahu sawan ala siratal mustaqim. Wal hadith tawil, wannan yana da tsawo da wani wannan shigen wannan muka karanta ne, ba wani bambanci akan ma'anan Siratul Mustaqim. Wannan kuma wannan ruwaya Fudail, amma da ƙarin bayani ma dai a cikin Kafi din ne, ya ce mai ruwa ana ce mashi Fudail, ya ce na shiga tare da Abi Ja'far alaihi salam, mun shiga Masjidil Haram, yana kishin gide da ni, wato ya dogara da ni wajen mu shiga da. Sai ya dubi mutane, muna lokacin muna babu Bani Shaiba, sai ce da ni ya Fudail, haka za kanu ya tsofo na fil jahiliya wala ya arifun haqqa wa yadinuna dina wala yadinuna dina. Ya ce ya Fudail, haka nan a jahiliya suka kasance tawafi, ba su san gaskiya ba, kun ba su addini. Ya Fudail, unzur ilaihim fa innahum mukabbu wujuhim. Yace ya Fudail, dube su, kaga suke da kafa fuskokin su. La'anahumullahu min khalqin mamsuhim mukibbina ala wujuhim. ثم ترى هذه afa man yamshi mukibban ala wajhi ahda amman yamshi sawayan ala siratal mustaqim. Yace ya'ani wallahi aliya wal ausiya, aliyan alayhi wal ausiya alayhi wasallam. Yace wallahi abin da yake nufi da Siratul Mustaqim Ali ne da wasi ausiya. Sannan ya karanta wannan ya falan ma ra'awhu zulfatan si'at wujuhul ladina kafaru wa qila hadha alladhi kuntum bihi tad'un. Yace amirul mu'minin, yace ya Fudail, Lam yusamma bi hadha al-ism ghayra Ali alayhi salam, wani ba ambace shi da wannan suna in ba Ali ba, siratul mustaqim, illa muftarin kazzabin ila yawmil qiyamah, sai dai mai kire makaryaci ya zo a ranar kiyama. Duk wanda ya ce shine siratul mustaqim muftarin kazzabin. Amma wallahi ya fadal ma lillahi azza wa jalla azza zikru hajun gairukum, ya ce wallahi Allah azza wa jalla ba shi da masu mahajjata an ba ku ba. Wala yakfiru dhunuba illa lakum, baya gafarta zunubai ko sai gare ku. Wala yataqabbalu illa minkum, baya karɓan aiki sai daga wajen ku. Wa innakum la ahad hadhihi al-aya, ku ne ma abota wannan aya. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum madkhalan karima. Sannan shi ya fa wato ku ne ma abucan wannan, su ku ake nufi da wannan aya. Amma tardauna an tuqimu salata wa tu'tu zakata wa takuffu alsinatakum wa tadkhulu janna. Ba ku yadda ba a ce ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku kuma kama harsunan ku, sannan ku shiga aljanna. Sannan ya karanta wannan aya, alam tar ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salata wa atu zakka, ya ce antum wallahi ahlu hadhihi aya, ku ne ahlin wannan aya wallahi. Wannan shi ma dai a cikin Kafi. To wannan mukan ce masa tawili, muna ce masa tawili. Wato kaga a nan an fassara siratul mustaqim da amirul mu'mini, kuma masu tafiya mukibbina ala wujuhihim, wanda ba su karɓo layansa. Da yake shi Imam Abu Ja'far alaihi salam shi yana iya ganin mutane a hakikanin su. To shi sai shi kagan su nan suna dawafi iri ɗaya da na jahiliya, shi yana ganin su a birkice ne, suna tafiya da fuskokinsu, a hakikanin su yake gani. Sai na ga Fudail, kagan su a suna dawafi irin na jahiliya, fuskar su a ƙas, kila a birkice yake ganin su ya mana, saboda su suna ganin mutane a hakikanin su. In an ce ainihin Imam Ja'far Sadiq ma wani yake ce mashi ma a ranar Arfa, ya ce ma aksar al-hajij, ce kawai mahajjata sun yawa wana kawai mahajjata an yawa, an cika a Arfa mala. Sai ya ce masa ma aksar al-lajij, ce masu hargowa ne ga sunan da yawa. Sai ya ce mishi zo ya duba, sai ya duba tsakanin yatsunsa tsarkaka guda biyu, da ya duba sai ya ga mutanen da suke Arfa ne, sai ga namun daji iri iri, damisa, kura, ga sunan iri ne, kowa da irin halinsa, sai ya gansu a wannan hali. To ka gani, Allah ka tarshe mu hanya madaidaici, ya tabbatar da mu akai. Shi dan kullum amma ta addu'a ihdinas siratal mustaqim. To siratal mustaqim ka ba kana bukatan kawai a ce maka gata can ba ne, kana buƙata a biyar da kai siratal mustaqim. In ba ka ba ka ƙyale ka yanzu ka nausa kai wani wuri. To yanzu wanda ke kan tafarki mai daidaici yana tafiya, wato addini na gaskiya ke ma'ana ya yi daidai da wanda ke addinin da yake ba daidai ba. Ba ganin mutane da yawa suna, in ma baka gane wannan ba, akalla ka san yanzu akwai wasu mutane daban-daban suna cewa suna addini, kuma suna da yawa, suna kuma yin ƙoƙari a wajen ayyukan addinin nasu, amma sun kauce ma hanya. Ba abin ina fata an gane hanya da nake nufi. Alal misali, masu ubangiji uku a ɗaya, wanda ke da ɗa, wanda kuma ɗan kuma suka ce shi ma ubangiji ne, kuma ya zo aka kashe shi kwana 3 yana mace, amma daga baya ya tashi. To za ka ga ana ta abubuwa irin wannan. Amma ka ga misali wannan addini ne ko ba addini? Addini ne, amma ba na Allah ba. To haka za ka in ka fahimci wannan, za kuma ka ga banda su kuma akwai ga wayansu masu addinai daban-daban, su ma wasu addinin ana bautan mutum ne, wani ana bauta ma wuta, wani ana bauta asana iri iri, duk kuma suna da yawan suna addini. Wani maka ga mutum ne sosai a gaban ka a ce maka shine ubangiji, kuma ya ce shine ubangiji, kuma ana bauta masa. To duk dai suna yin addini ne. To kuma ma hatta ma masu shaida da la ilaha Muhammadu Rasulullah, to akwai abin da Muhammadu Rasulullah ya bari shi ma wasu da yawan gaske akan wannan, sai dai a yi rigima a ba su da abin da suka gada kawai. Su ma kaga duk dai addini ne. To amma addini guda nawa ne a wajen Allah? Guda ɗaya ne yawa, sai wanda ya dace da wanda shi ya aiko, ba wanda mutane ransu ke so ba, ba wanda ran mutane ke so ba. To kaga siratul mustaqim guda nawa ne?
Tafarkai ne yawa, tafarki ɗaya ne. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Siratul mustaqim kwara ɗaya ne, subul ko suna da yawa. To aka ce to siratul mustaqim ne zaka fita. Wanda yake bin siratul mustaqim zai daidai da wanda ya kauce daga siratul mustaqim. Wanda ya kauce daga siratul mustaqim shine mai tafiya a birkice, wato gashi dai yana tafiya amma dai ba haka ake tafiya ba. Qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Kace shine wannan, wato kai wannan manzo kenan, ka gaya musu su masu taurin kan nan, kace shine wannan da ya sa muku ji da gani da fahimta. Nan an faɗi sama ji ɗin aka faɗi, absar ko sai aka ce gannai, wato af'ida kuma sai aka yi kinaya ga abin da ake fahimta da shi. Da fu'ad shine zuciya, da yake da zuciya ake fahimta, sai aka ce nan an sa sama kwara ɗaya, ba ce asma ba, ba ce kuma basar ba, sai aka ce absar, gannai. Af'ida kuma ba ce fu'ad ba, ko aka ce faham ba, sai aka ce zuciya, zukata. Wato ma'ana dai ji da gani da fahimta, yau shi ya sa muku. To in ka lura da mutum, taurin kan nan da yake, da girman kan nan da yake, da menene, da cewa shi bai yarda ba, shi kaza, shi kaza, shi kaza, to duk da me yake da yake maganganu nan, da me yake maganganu? Ba da bakin da Allah ya masa ba? Da yake cewa kaza ba kaza ba ne, ba da yana la'akari da abin da aka bashi ba ne. To Allah ta'ala ya muku ji da gani da fahimta domin ku yi amfani da waɗannan kan abin da zai amfane ku. Ya sa muku hankali ma'ana, wanda shine babban ma'auni da shi za ku yi aiki. To amma kuma sai ya zama maimakon ku yi amfani da waɗannan a abin da ya kamata, sai kuka butulce. Sai ya zama jin ku da ganin ku da fahimtan ku duk kun ki amfani da su. Ba ku yi tunani ba, ba ku yi lura ba, ba ku yi lura ba, sa tsokaci ku gane. Sai kuka sa wa ji da fahimtan, ji da gani da fahimta din a abin da ranku ke so don biyan bukatan kashin kanku. To wata ma'ana da Allah ta'ala zai ɗauke maka wannan da kuma yaya da me za ka yi gaddama din? Inda zai sonce maka fahimta an gama, inda kuma zai hana ka ji da gani da wayan shikenan an gama baka da waɗannan ne kuma kake ta gaddama. Amma ma'anansa shine an sa muku waɗannan ne domin ku amfana da su wajen yin tunani da gani da hankali. Wato an sa muku ma'ana, an sa muku hankali shine ala, don wani yana iya rasa gani na ƙwaran ido da ji na kunne, amma da kai yana da hankali shike zai iya hankalta. Ma'ana Allah ya ba ku hankali a matsayin ma'auni don ku yi aiki da shi. To in kuma shi yasa ma ainihin kamar yadda ya zo cewa ainihin Allah ta'ala yayin da ya halicci hankali, mun kamar magana hankali a farkon surar nan, magana mai tsawo, ya halicci hankali ya ce mashi juya, ya juya, je, ya ce dawo, ya dawo, ce to kai ne mafi kyawun abin da na halitta, kuma kai ne zan ba lada, kuma kai zan ma uquba. Hankali ake za a ba lada gobe kiyama, hankali kuma za a yi ma uquba. Saboda mene? Shi hankali ne ma'auni, shi ne ma'auni. To kuma su mutane da yawa da hankalin nasu, amma kuma dai sai kaga sun amfani da hankalin nasu a son rai. In haka nan yana nufin sha'awa ya rinjaye hankalinsu, sun danna hankalin. Bai kamata ko mutum da yake da hankali, hankali wani abu ya rinjaye hankalinsa ba. To shi yasa muku ji da gani da fahimta, don mene? Don ku amfana da su. Ya ce nan yake wata ya don ku yi tunani ku lura. Kalilan ma tashkurun, amma kaɗan ne kuke godewa wajen amfani da wannan abin da aka halitta domin su. Me yasa aka maka ji da gani da fahimta? Don ka amfana da su, kai amfani da su ta yadda zai amfane ka duniyanka da lahiranka. In kai amfani da hankalinka don biyan sha'awan kanka, to lalle ka rasa hankali da mu kai mummunan aiki da hankalinka. Don haka kuma za ka ga uquban rashin amfani da hankalinka. An ba manta ba, a wannan bayan sura ɗin ba baya mun karanta itirafin yan wuta, kullama ulqu fiha fawjun sa'alahum hazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa takdhibun in antum illa fi dalalin kabir wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. To kaga Law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. To kaga da me aka shiga wuta kenan? Da me suka shiga wuta? Da rashin ji da hankali. Suna ba su ji a nan, ba su da kunnuwa, suna da kunnuwa, ba su da hankali, suna da hankali, amma ba su yi amfani da shi ba. Mu a can mun babanta muke cewa in mutum ya zama mahaukaci ta yadda bai ma san me yake ba, shi wannan ba shi ne, shi wannan ba laifinsa ba ne, shi wannan marasa lafiya ne. Saboda haka ba za a kama shi da rashin hankalinsa ba. Wannan ba kaga wannan ya nuna cewa su ba mahaukata ne, kuma su a kura ne ba ne, suna ji suna hankalta, sun ki amfani da ji da hankalinsu ne a inda ya kamata. Shine ma'ana law kunna nasma'u wa naqil, ma'ana kunna nasma'u wa naqil, walakin ma masta'malna sam'a wal aql lima khuliqa lakum. Abin da yake nufi kenan, muna ji muna gani muna fahimta, amma dai ba mu amfani da wannan wajen abin mai amfani da su ta yadda ya kamata. Domin mai wannan shi ke cewa wa dalili akan wannan Allah ta'ala ce fa'tarafu bi dhanbihim, fa'tarafu bi dhanbihim. Me ma'anan fa'tarafu bi dhanbihim? Yanzu sun yi ikirari da zunubinsu, yanzu sun ce mu ne muka yi laifi. To don Allah marasa hankali yana laifi? Mara hankali bai da laifi, wanda ya rasa hankali ai bai da laifi, ma'ana suna da hankali. Yanzu mutum yana da hankalinsa bisa zaɓin ƙashin kansa, sai yi abin da ya cuce shi. Kamar misali a ce masa kar ya ci wannan nau'in abincin, sai ya ci sai kama ciwo, ko kar ya kaza, in yi kaza zai kama rashin lafiya kuma zai sha wahala, sai ya gaishe a wahala, sai aka ci aika ka ja ma kanka, sai ce sai da ku aka gargaɗe ni, kuma na san in ne wannan abin da ke na, amma ni na yi ko yau. To kaga yanzu shi ne zai iya cewa yanzu ya gano shi laifinsa ne. To amma idan ya zama bai sani ba ne misala, ko kuma ba shi ma cikin hankalin da bai cikin hankalin ce je faɗa ga ai bai shi bai laifi ba, saboda bai san ya yi ba. To kaga fatar ko bi ya nuna suna da hankali, amma ba su yi amfani da hankalin su yadda ya kamata. To hankali shi da aka ba mutum, kuma shi ke magana da shi kullum, magana na ana ta ƙoƙari a ce hankalin ka kai ka da kanka, ba tilasta yake addini ba. Su mutane su addini akan kafa ne daram da ƙarfin tsiya a kafa mutum ya taɓa yiwa ba hankali mazauninsa. Idan da zai yi a kafa addini da ƙarfin tsiya ya kafa daram, mutane su yi dole, to in suka je gobe kiyama sai a ba su lada? Akwai lada? Da an samu tilas bisa da inda ba don dole ba su yi ba, an sa su dole ne. Saboda haka ba a sa mutum dole, hankalinsa ne shi da ƙashin kansa zai gane cewa wannan shine daidai. Yawwa, to addini ke in yi mummunan zaɓi da hankalinsa kuma ya game da uquba. To insha Allah za mu samu gaba mu tsaya. Qul huwa allazi zara'akum fil ardi wa ilayhi tusharun. Kace shine ya yaɗa ku a ƙasa, kuma ƙarshe za ku koma gare shi, za ta tattara ku zuwa gare shi. Shine ya yaɗa ku a ƙasa, wato ma'ana ya halicce ku, ya sa ku kwai ku ga kunan kun bazo a ƙasa ko ina kuke, kuma ƙarshe za ku koma gare shi. Wannan kuma ya nuna cewa kai shi dai zuwa mutum doron ƙasa a wajen Allah, kamar yadda ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-arda dhalula, to huwa allazi zara'akum fil ardi. Yawa shi ya yaɗa ku, ya sa ya halicce ku doron ƙasa, ya nuna maka ƙasa gaba ɗayanta mazaunin mutum ne, mazaunin mutum ne. Sai ɗora ka a ƙasa domin a gwada ka, a ga zai a gwada ku, a ga zai kyautata aiki. To gare shi kuma za a tattara ku gobe kiyama kenan. Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. To sai suna cewa kuma wannan alƙawari in ku masu gaskiya ne. Kuma yayin da suka ga an ƙure su da hujja kenan, an kakkafa masu hujjoji da cewa ba su da dalilin ta ba su imani. Hankali kuma dai mutum ya sa hankalin sai tunanin imani zai yi aiki, duk shi ya fiye masa duniyarsa da lahirarsa. To amma sai kuma maimakon haka nan sai suka ce to yaushe ne wannan alƙawarin? Wani alƙawari da aka ce wa ilaihi tusharun, to matal hashar kenan. Hadar wa'adu alhashar da aka ce za a tashi din, za a tattaro a koma a tattara mu zuwa ga Allah. To yaushe in kuntum sadiqin, in kuna da gaskiya, wato kai annabi kenan da wanda suka mara maka ba kuke faɗin hakan. To yaushe ne? Kun san abin da suke nufi da yaushe ne? Wai ta zo yanzu a ganta, in ba ka ba ƙarya ne ba ta. To haka dan adam ya cika gaggawa. Inda lokacin da ake zo ga alƙur'ani nan sun ce yaushe ne, sai aka ce masu to a zo da ita ma a huta. To ina muke mu yanzu? Lokacin ta na nan, kowa za a bashi dama kamar yadda aka ba su dama suka zo duniya suka wuce.
Wasu masu mu ma yanzu ga mana a doron ƙasa, mun kuma wuce, wasu masu zo, har dai lokacin da Allah ya so kuma kowa an gama gwada shi. In an gama sannan lokacin sannan kiyama ta zo. Amma duk yan gaggawa ba su isa su sa kiyama ta zo ba. To kuma har wala yau tambayan, idan ma da za a ce maka ai yau saura shekara kaza, to ina amfanin wannan gare ka? Muƙaddara sai aka ga maka nan da shekara dubbai ne za ta zo misali. Kun ga su masu tambayan nan yau shi wajen shekara 1400 da yanka, yau muna da 33 bayan hijiran annabi. To tun kafin hijira ne wannan sura. To su yanzu inda annabi ya ce musu ai saura shekaru dubbai, to za su zauna har zuwa dubban ne? To bai da ma'ana ai. Saboda haka ne ma so da idan mutane suka suna tambaya annabi yaushe ne sa'a, wannan na kafirai ke wannan tambaya na nisan tashi wani shi, amma mu ne ma suka yi sai zo su ya Rasulullah, yaushe ne kiyama din ne? To sai manzo Allah ya ba su ansar da ta dace da tambaya, ta dace za ta amfane su, maimakon ya ga musu takamaimai sai ya ce musu inda akwai yaro a cikin su suna da yawa, sai dubi wani yaro shi wannan yaron kafin ya tsufa kiyama ta tsaya, kafin yaron ya zama tsoho. Ma'ana ko kuma manya, in yaron nan ya zama tsoho ina kuke? Duk kun mace. Aka sami jariri a cikin aka ce wannan yaron in ya zama tsoho to kiyama, kafin ya zama tsoho kiyama ta tsaya, ma'ana duk kun mutu. Saboda haka abin da ya kamata ya dame ka yaushe za ka mutu ne, yawa don kiyaman ka kenan. To shine, to ita kiyama ga amsa, qul innamal ilmu indallahi wa innama ana nadhirun mubin. Ka ce ilmi wato yaushe ne kiyaman wajen Allah take yake wannan ilmi, yawa ba wanda ya san wannan sai shi. To ni mai gargaɗi ne kawai, ina ce muku in fa an je lahiran fa akwai wuta, to kun ji nawa ke. To idan aka zo lahiran kaga wuta din, ka ce za ka ce ba ga maka ba? To ka gani ni nawa kenan, in ji manzo, ni nawa kenan, na ga maka dai ka shiga taitayin ka. Don akwai wuta, ka kama hanyar da zaka tsamar da kanka daga wannan wuta, shi nawa kenan. Amma yaushe za ta zo kuma wannan na Allah ne, shi Allah ne ya san lokacin zai kawo sa'a. To shi da annabi ya ce musu ina ga muku sa'a ga ta rana kaza ta zo, ba shi ma da ma'ana, ko da ma ba da ma'ana, san ma'ana kan kai shiri don lahiranka. Amma yaushe kiyama za ta zo? Lalle tabbas za ta zo, amma Allah kaɗai ya san lokacin da zai kawo ta. Saboda haka wannan ma tambayan bai da ma'ana, saboda ba zai amfane ka ba, ko da muƙaddara ma tana da amsa. Wannan tambayan ko tana da amsa ba za ta amfane ka ba, ballantana ma kuma Allah bai sanar da kowa kiyama ba, zai zo da ita lokacin da ya so. To in ta zo din, ku masu tambayanta, in ta zo din, falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhul ladina kafaru wa qila hadha alladhi kuntum bihi tad'un. A yayin da suka ganshi, menene suka ganshi? Shi din yana koma ga wani hashar din kenan, wai dai tusharun ayal hashar kenan. Yayin da suka ga tara tashin kiyama din kenan, an tattara su, suka ganshi kuma zulfatan kusa nan da si'at wujuhul ladina kafaru, fusakan waɗanda suka kafirce duran nan zai munana, buzuka ga fuska an kwansare, kowa hankali ya tashi ba ko kyan gani. Wa qila hadha alladhi kuntum bihi tad'un, sai a ce da su to wannan shine abin da kuke dama da'awan a kawo muku da gaggawa, kuke cewa to a kawo mana inda gaske ne, a kawo kiyama mu gani, to gashi a kiyama. Yanzu kuma yanzu ga ko an yi zubun bakin ciki ya cika mutu, to kuma ba duniya ballantana ya koma, an gama, ya zo kiyama. Qul ara'aytum in alakani Allahu man ma'iya aw rahimana faman yujiru kafirin min azabin alim. Kace ku ga mini, don ma'ana ara'aytum kenan, shi ba ku gani a da lokaci, amma ma'anan su ku gaya ma, in abin Allah ya halaka ni ne da wanda ke tare da ni, ko kuma ya rahama gare mu, to wa zai tsamar da kafirai daga azaba mai radadi? Wannan ko ba a gaya maka ba, daga siyakin magana ka gane sun ma annabi barazana ne. Da suka ga cewa to sun tambayi, su ya tsaye musu da hujja, sun tambayi ansa, ya ba su amsa mai gamsarwa cewa ba abin da ya fi kai ka shiga taitayin ka, kiyama na nan tafi, kuma in ta zo za ka ganta fuska ta ya kwanza reran. Sai suka ce kat, wannan mutum magana ne da yake gaskiya zai sa kowa ya bi shi, saboda haka yanzu mu kashe shi kawai mu huta. Dama an so wanda su makiya gaskiya ke a kashe mai faɗa a huta kawai. To shine sai Allah ta ce to kace masu in abin Allah ya ɗauki raina ne da wanda suke tare da ni duk mu mutu din kamar yadda kuke so, to wa zai tsamar da ku daga azaba mai raɗaɗi? Kuma idan mun mutu shikenan sai kuka tsira. Shine ka san su wayannan suka rubuta da shi suna ba za su yi kisa, su yi kisa. To kai ma mai barazanar kisa za ka mutu. Wa ya ce maka wani zai rayu ne? Za ka mutu ne ɗan kaɗan gajeren lokaci kuma. To in an kayi kisa ɗin, in ma za ka kashe ke.
In ka yi kisa ɗin an mutu, to sai kai kuma ka tsira, ka tsire. To abin da ake gaya maka nan ba tsira kai ba. Qul huwa ar-rahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna. To kaga har wala ya nuna ka, to kace shine ar-rahman, wannan da muke ta ba da ikon, muke ga muku ikon sa akan shi ke kaza, shi ke kaza, shi to mu amanna bihi, mun imani da shi, wa alaihi tawakkalna, gare shi kuma ka dogara. Wato duk kullu kullun za ku kulla, ku yi ta kullu kullun kisa za ku yi, kar ku fasa, mun dogara ga Allah. Fasa ta'lamuna man huwa fi dalalin mubin, amma za ku san waye a bata mabayyani. Wannan kam rana na nan zuwa, za a san waye akan shirya, waye akan bata, tana nan ta. To kaga shi kuma dai shi mai barazana kar ma ya fasa, ya ta duk abin da zai yi ma kar ma ya fasa yayi. In dai ka dogara ga Allah kuma kana bukatan ka dogara da wani, yanzu Allah ya taimake zaka ce lalle wannan abin sai na hada da Allah da wani, ina an gama. Idan ka dogara ga Allah an gama. Man tawakkala alaihi kafa. Na ɗauko karatu ina so na da na so muku sharhi, amma ina jin zan fasa sharhi, zan karanta ne zo saboda lokaci ya kure. Lalle shikenan ayi karatun wata rana, amma dai yanzu dai bari mu ƙara sura mu huta. Fasa ta'lamuna man qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gawran faman ya'tikum bima'in ma'in. Kace da su ku gaya mini in abin ruwan ku ya wayi gari ne kafaffe, to wa zai zo muku da ruwa mai mabubbugi, mai bubbugowa? Saboda idan mutum ya haƙa rijiya yakan sami idon ruwa, ruwa ya riƙa bubbugowa. To idan ya kafe ya zama duk idanun ruwan duk ya kakkafe ba ruwansa, to wa zai bubbugo da ruwa kuma? An ce a cikin su akwai wanda ya wata magana ya ce to ba sai mai kaza ba, wai ruwan ya samu. To sai nan take ko sai aka ga ruwan idanunsa guda biyu na tsiyayewa, kuma bai iya yin wani abu ya tare ba, ya hana ruwan, kuma ba inda ake sai da ruwan ido, ballantana ya je wani gari ya sayi ruwan ido. Ko in zai yiwu ma shi wannan idon nasa dai tun da tsiyayewa ne na mu'jiza ba zai yiwu shi ruwan idonsa ya kafe shi kenan. To idan abin ya zama idon ruwanku ya kafe ne, wannan kuma misali ne wanda kowa ya san wannan, da zaran ba ruwa kawai mutane zaka sun shiga magiya, sun san wa za su roƙa ko mai addinin su ko, amma kaga haka nan suke butulci tare da haka. To insha Allah da yake na ce muku zan yi zuzu ne nan a cikin yana ce a cikin Kafi daga Imam Bakir ya ce fasata alamuna ya ma'asharal mushrikin haythu anba'atakum risalata rabbi fi wilayati Ali wala a'immati alaihim assalam min ba'dihi man huwa fi dalalin mubin. To kuma an tambayi Imam Rida dangane da ma'ukum, ya ce abwabukum al'a'immatu alaihim assalam wal a'immatu abwabullah, faman yatikum bima'in ma'in ay yatikum bi ilmi al-imam. Wannan muna ce mishi tawili, wato idan ainihin kwaye gari ne babu mai shiryar da ku, to wane ne ke iya zuwa muku da mashirya? In aka waye gari babu imam, to yaya wa zai zo muku da shi? Nan kuma daga Imam Kazim ce idza gaba ankum imamukum faman ya'tikum bi imamin jadid. An tambayi Imam Bakir kuma dangane da tawilinta, yace idza faqantum imamakum falam tarahu fama za tasna'u. Har wala yace kuma dangane da wannan ayan tace, yace nazarat fil imam al-qa'im alayhi salam yaqulu in asbaha imamukum ga'iban ankum la tadruna ayna huwa faman ya'tikum bi imamin zahirin ya'tikum bi akhbar as-samawati wal ard wa halalillahi wa harami. Thumma qala alayhi salam wallahi ma ja'a ta'wilu hadhihi al-aya wala budda an yaji'a ta'wila. Yace wannan tawilin wannan abu zo bayyana nan tafi, wato bayyanan ma'un ma'in. Waye ma'un ma'in? Alqa'im. Yawa alaihi ajjala Allah faraja. A cikin Sawabul Amal da Majma'ul Bayan duk riwaya daga Imam Sadiq ya ce man wanda ya karanta tabarakal ladhi bi yadihi mulku a cikin maktuba, sallan farali kenan, kafin ya bacci kamar sallan isha kenan, zai ba zai kushe ba, yana cikin amana har ya waye gari. A cikin kuma yana cikin kuma amana ranar alkiyama har ya shiga aljanna. Allah ka azurta mu karanta ta insha Allah. Wani lokaci ta abin nan nukan kawo da farkon sura ko ƙarshe dai nukan kawo, amma akwai nan a cikin Ya kawo rawayoyi daban-daban. Ya ce daga Ibn Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wa ya ce waddatu anna tabarakal mulk fi qalbi kulli mu'min. Na yi burin a ce kowane mumini ya haddace tana wannan zuciya, wannan surar tana zuciyarsa, ba na ya haddace ta ke. Haka nan kuma a cikin an rawaito cewa daga Jabir, daga Ibn Abbas cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance kafin ya bacci kan karanta Alif Lam Mim Tanzil, sajada da kuma tabarakal ladhi bi yadihi mulk. Ga sunan dai wannan falaloli ne na sura da sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirya da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. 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 وسلام.